Wannan kuma yana roƙon shehi da bayani warkakke akan wannan ibara ta wahdatul wujud, wanda kuma menene alaƙarta da hanyoyi na sufaye.
To, wahdatul wujud da wahdatul shuhud. Wahdatul wujud shine ka san dukkan halitta ga baki ɗayansu abu ɗaya ne. To, abu ɗaya ɗin a hakikan zatin su ko a shuhud naka? Sufaye ba sa ce abubuwa duk sun zama ɗaya, mai kyau da mara kyau, da namiji da mace, mala'ika da ɗan adam, Allah da halittansu duk sun zama abu ɗaya. Wannan aƙida na malahida, ba abin da haɗa ta sufaye. Aƙidar sufaye kuwa shine ka san dai banda Allah ba mai yin komai. Kamar yadda wani minista na Sudan ya tambaye ni wata rana cewa mutanen ku a Sudan suna yin abubuwan da ba mu ji daɗin su ba. Na ce, kamar me? A suna ce wai komai Allah ne. Na ce, a'a, ba a faɗin haka. Ya ja suna faɗin. Na ce, a'a. Na ce, yanzu kana ofishinka kai kaɗai, sai na zo na ƙinƙasa ƙofa, na ce, assalamu alaikum. Ka ce mini mai wa alaikum assalam. Na ce maka, waye na tare da kai? Me za ka ce? Ya ce, me zan ce? Ni kaɗai ne. Madalla. Na ce, akwai tebur a gabanka, akwai kujera kana zaune a kansa, akwai kabot, akwai littattafai, akwai kaza, akwai fayiloli? Ya ce akwai. Ya ce, me yasa baka ambace su ba? Ya ce, ai ba su da wani iko tare da ni, su ba sa yin komai. Na ce, to ni da kai da sauran halittu ba ma yin komai. Wanda shi kaɗai yana yin abubuwa Allah ne. Na ce abin da ake nufi da wahadatu shuhud. Amma wahadatul wujud, in sufi ne ya faɗe ta, to bawan Allah ya faɗe ta don bai kore cikin abun ba, kuma babu bashi da laifi a cikin wannan. Manufansa dai kyakkyawa ce. Na ce masa dukkan duniyan nan duk tun farko zuwa ƙarshe, in ka tara su a wuri guda, ka ce musu su yi abu ƙanƙani kamar kishiya wanda Allah bai yi ba su yi, za su iya yi? Ya ce a'a. To suna nan zaune dukkan su, kace kishiyar nan ku ce ta mutu, za ta mutu ne? Suka ce a'a. Ya ce mini a'a. Na ce, ashe dukkan ku ba ka yin komai? Ce. Na ce masa, ai mutum ko abin da zai tabbatar shi akwai aikinsa. Ba ka da aiki, ba ka yin komai, ba ka iya yin komai, ina kake? Ya ce babu. Na ce, to ashe in mun ce ba kowa sai Allah, mun faɗi gaskiya. To ba kowa sai Allah ɗin nan a mashhadinmu ne. Mu gaskiya mun fahimci cewa Allah shine mai yin komai, saboda haka ba wani abu tare da shi a zukatanmu, Allah kaɗai ne a zukatanmu. Saboda haka an kai maganar wahdatu shuhud ba wahdatul wujud ba. Amma falasifa suna da aƙida na wahdat al-wujud, cewa da yake ba sa iya su ce Allah babu, kuma sun nemi ganin shi ba su gan shi ba, sun nemi saduwa da shi wani ruwa su sadu ba, sai suka ce ta halittar nan su ne, su da shi da halittarsa duk ɗaya ne, su suka ce haka. Amma arifi yana faɗin wannan kalma, amma manufarsa mushahada, mushahada bayan muraqaba. Duk rayuwar shi yana cikin muraqaba, yana muraqaba, yana muraqaba, har ya kai maqam mushahada, mushahada, mushahada. Daga baya ya kai babul ma'rifa. Ya je baharul ma'rifa, shikenan abubuwa duk sun bayyana a gare shi a yanda suke. Ko an fahimta abin da nake nufi? Saboda haka wato shine hakikanin wahdatul wujud da akan ba, amma wahdatul shuhud ne na sufaye, wahdatul wujud na falasifa.